Kenan a nan Nijar ba wai tasa ƙeyarsu ta yi ba ko korarsu ta yi ba daga Nijar, a'a, Nijar ma taimaka musu ta yi don su koma ƙasar su ta asali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina son yin wani ɗan ƙarin bayani wanda gidajen jaridu da dama suke kawowa. To amma gaskiya abin yana ɗan kawo cece-kuce musamman tsakanin al'ummar mu ta Nijar da Najeriya. Batun shine cewa wasu kafafen yaɗa labarai a duk lokacin suka tashi yaɗa labarai sai su ce ai Nijar ta taso ƙeyar 'yan cirani Najeriya, 'yancin ranin Najeriya zuwa ƙasar su Nijar, Najeriya kenan. To matsalar shine da yake duka al'ummar Nijar da Najeriya suna fahimtar harshe ɗaya, wato Hausa. Wannan abin yake kawo cece-kuce tsakanin su, yadda za ka ga ko a ƙasan comment ana ta kace na ce tsakanin su. To abin da yake faruwa shine waɗannan mutanen ba Nijar ba ce ta koro su, kuma ba tasa ƙeyar su aka yi ba, saboda in aka ce tasa ƙeya kamar wani abu ne wanda kana ga wuri a zo a kama ka da ƙarfin tuwo kuma a mai da kai gidanka. Amma in aka ce kamar Nijar ce ta maida su ƙasarsu, to wannan ma zai yi dama dama. To amma asalin abin da yake faruwa shine Nijar kamar wata matattara ce ta 'yanci rani. 'Yanci rani waɗanda sun ka haɗa ƙasashen Afirka da dama daga Nigeria, Gambia, Senegal da sauransu. Yawanci kuma cibiyar tasu tana tsaye inda suke tsayawa, ma'ana inda suke kafa shinge ko su tsaya kafin su zuwa Libya ko Algeria, suna tsaya na a cikin Agadez. To matsalar shine waɗanda ma suka je Libya ko Algeria, idan ƙasashen irin su Libya ko Algeria suka kamo su za su maido su. To yawanci ba ƙasashen su na ake sali ake maido su ba, a'a, ta hanyar da suka bi suka shiga wannan Libya, ta wannan hanya ta ake maido su. Ma'ana idan Libya ta kamo 'yan cirani waɗanda suka haɗa da 'yan Nijar, 'yan Cote d'Ivoire, 'yan Senegal, 'yan ina ne duka Najeriya, sai a kasu nan Agadez a aji. Nan ne cibiya su aje 'yan ciranin take. To a nan kuma Nijar ba ita kaɗai take aikin tattara waɗannan sunaye da 'yan gudun hijiran zuwa ƙasashen su na asali ba. A'a, akwai ƙungiyar kula da 'yan gudun hijira ta duniya wadda tare da su ake aikin tattara sunaye duk mai so ya koma ƙasarsa ta asali. Sai a ɗauki suna, to daga nan wannan Agadez sai a ɗauke su a maida su ƙasarsu. To matsalar wani lokacin wani wajen ba da labari sai ka ga jaridu suna irin wannan kuskuren, sai ka ga a ƙasan kamar ana ta maganganu na nuna ƙabilanci ko kuma a ce ai Nijar a koro 'yan gudun hijira na Najeriya zuwa ƙasarsu. Alhali al'amarin ba haka shike ba. Kenan idan ka bibiye salsalar abin yadda yake, Nijar ma asalin taimaka musu ta yi. Saboda inda suke babu abinci mai kyau, babu makwanci mai kyau, kenan an zo an taimake ka, an ɗauke ka, an kai ka ƙasarka, an taimake ka. Wannan shine ɗan ƙarin bayanin da nake son na yi, kuma mutane su fahimci cewa Nijar ba ta koro 'yan gudun hijira ko kuma wasu al'umma da suka shiga ƙasa. A'a, wannan shine asalin abin da yake faruwa. Ita Libya in ta koro su tun ka zo nan Nijar, ita kuma Nijar za ta tattara sunaye ne da rajista da kuma abin nan, sai a mai da su ƙasarsu. Kuma yawanci waɗanda aka koro ne daga Libya, ma'ana waɗanda suka je suka shiga Libya aka maido da su. Wasu kashi na biyu kuma su ne waɗanda suke zamana Agadez ɗin amma ba su samu damar wucewa ba, ba su samu damar shiga Algeria ba ko Libya. To idan suna buƙata sai ka ga.